Ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To, kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ce ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin wanda yake ciko da gaban mace. Misali, wadda ta akwai bambanci tsakanin mace ta matse da kuma maganin da zai ciko da gaban mace. Bambancin shi maganin da zai matse mace shine wanda zai sa gaban ta ya matse, wanda yake ciko da gaban mace kuma wanda zai sa naman gaban ta ya ciko. Kamar dai na san yadda mutane sun fahimci ma me nake nufi. To, idan mutum tana mace tana so ta haɗa wannan sirrin, to ga wannan damar za ta iya amfani da ita cikin ikon Allah kuma ta magance wannan matsalar, ta gyara jikinta cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasar jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To, mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Idan mace tana so ta haɗa sinadarin da zai ciko da gabanta, naman gabanta ya ciko sosai, za ta iya amfani da minan nas. Kun ga muna ta kawo sirrin minan nas, kullum za mu ɗora sirrin minan nas, sirrin minan nas, har iya abin da Allah ya sa za mu iya faɗa akan minan nas. Idan aka sami minan nas ana amfani. Kun ga wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan kayayyaki da ake hafa amfani da shi. Idan kina haɗa tsimi za ki iya sa minan nas, idan kina haɗa zuma za ki iya sa minan nas, idan kina yin gumba za ki iya sa minan nas, idan kina yin ci da kaza za ki iya sa minan nas, zuma za ki iya sa minan nas. Kun ga yana da sirrika daban-daban. To, idan kina so ki ciko da naman gabanki za ki yi amfani da minan nas, amma shi za ki je ki siyo hanta ne. In kika je wajen masu yanka dabbobi za ki ce kina so a baki hanta. In kika siya hanta sai ki je ki siyi minan nas ɗinki da kayan ƙamshi da ɗan kayan miya, sai ki dafa wannan minan nas ɗin da wannan hanta ɗin, ki dafa su da kayan ƙamshin nan, amma ya ɗan yi ruwa-ruwa. A dahuwar ya ɗan yi ruwa-ruwa, na san ba ma sai an gaya muku ya ake so ya yi ruwa-ruwa ba. To, haka za ki dafa shi. In kika dafa wannan to sai ki ci. To, in Allah ya yarda in dai kina misali za ki iya yin wannan sau 3 a sati sai ki ɗan tsaya, ko kuma ki yi shi duk bayan kwana 4, ki duk bayan kwana har ki sami yanda kike so. To, in Allah ya yarda in dai kina yin wannan, wata ma Allah ya taimake ta da ta yi sau ɗaya za ta ga tana canzawa. To, in Allah ya yarda za ki samu waraka a wannan cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.